Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Wannan shirin na Daga Masu Kallon Mu shiri ne wanda a kullum yake ƙoƙarin amsa tambayoyin da ake turo mana, sa'an nan ya duba na tsanaki akan irin shawarwari ko kuma ƙorafe-ƙorafen da ake turo mana da su. Masu kallon mu, idan kuna biye da mu, kwanakin baya mun muku tambaya akan masu fassara na wannan gidan talabijin na Arewa 24. An turo da tambayoyi masu yawa da 'yan ƙorafe-ƙorafe har ma da shawarwari. To yau ɗin nan na gayyaci mazaje gwaraje waɗanda su ne suke fassarar duk wani fim da aka gani a Arewa 24, musamman irin su Kyautata Rayuwa da su Ƙungiyar 99. Waɗannan gwarazan ko ba kowa ba ne ba illa a dama da ni da akwai Malam Nura Ahmad.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Malam Nura. Haguna kuma muna tare da Malam Nasiru wanda aka fi sani da Nate.
Jama'a, assalamu alaikum.
To Malam Nura, ba tare da ɓata lokaci ba, mun samu saƙon farko daga bakin Amir Naz inda yake cewa gaskiya ina jinjinawa ma'aikatan Arewa 24, musamman masu yin fassara. Ya ce haƙiƙa kun yi rawar gani, har ya ce ina ma zai samu dama shi ma ya zama yana ɗaya daga cikin ku domin samun damar yin fassara. Me za a ce mai?
To, Malam Nas, ko in ce Amir Nas, muna godiya kuma addu'a da kai mana ta ƙara basira Allah ya amsa.
Amin.
A gaskiya kamar yadda aka sani, Arewa 24 kusan ko ina, ko in ce kowane fanni, sai da aka tace an ɗauki ma'aikata waɗanda suke jajirtattu, wanda suka san kuma abin da suke yi.
Gaskiya ne.
Misali, ka gani farkon ɗaukan mu aiki a nan gida ba aikin fassara muka zo yi ba.
Gaskiya ne.
Mu an ɗauke mu ne mu rubuta labari na Daɗin Kowa ɗin nan.
Na Daɗin Kowa, draman da ake nunawa kenan.
Shine asalin yauwa, shine asalin wannan a zuwan mu gidan nan.
Eh.
To kuma sai fassara ta taso a lokacin da za a farkon fara buɗe gidan nan, irin an hargitse, an sa lokaci kuma ga ba abubuwa a ƙasa.
Lokaci ya zo gashi ba kaya a ƙasa wanda ya kamata a nuna.
Yauwa. To wanda har sai da aka nemo waɗansu daga waje suka zo suka taya aka yi waɗannan aikace-aikace. To a lokacin muka fara shiga aikin fassara.
Haka. Gaskiya ne.
To alhamdulillahi fassarar nan tana yiwuwa saboda muna da abun nan na kasancewar mu marubuta wajen tsara maganar da ya kamata ta hau ko ta dace daga dukkanin wata fassara da ake yi.
To wato wato kasancewar ku marubuta ta taimaka muku wajen yin fassara a cikin sauƙi.
Yauwa, ƙwarai da gaske ya taimaka mana wajen yin fassara a cikin sauƙi da kuma yin bayani mai gamsarwa yadda shi mai saurare da mai gani zai ji ya fahimta cikin 'yan kalmomi kaɗan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa wato Allah ya sa muka samu nasara a wannan fanni. Ba kamar yadda na faɗa ba ɓangaren fassara ba kawai, kusan kowa, masu ɗaukan hotonmu, masu kula da sauti, injiniyoyi, dukkaninsu mutane ne wanda suke ƙwararru a fagensu.
Masha Masha Allah. Gaskiya ne.
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da aka.
To kamar maganar da ya ce zai so ya kasance a cikin ku, to akwai wata hanya da zai bi ko kuma?
Yauwa, to to masha Allahu, muna murna da ma har kai sha'awa ka ji ma ina ma ka kasance ɗaya daga cikin ma'aikata na wannan gida.
Eh. Wannan gidan.
To ya danganta, akwai fannoni iri-iri, wataƙila akwai fannin da ka ƙware, kuma samun aiki abu ne na Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Za ka iya bi ka aiko a fannin da ka ƙware ɗin, in Allah ya sa da gurbi za a kira ka, tunda ba wani nuna bambanci, ka zo ka shiga sahun sauran masu neman aiki a tantance, in ka cancanta za a iya ɗaukan ka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Eh.
Kuma ina maka fatan alheri, Allah ya baka sa'a a ɗauke ka a wannan gida.
Gaskiya ne. To Malam Amir Nas, da fatan kana zaune a gaban akwatin talabijin ɗinka kuma ka ji bayanin da Malam Nura ya ma. To Malam Nasiru, mun samu saƙo daga bakin Ali Buhari inda yake cewa shi shawara zai bayar.
Na'am. Okay.
Idan ana yin fassarar nan ya kamata a riƙa neman ƙwararru domin su faɗi yadda ya kamata a yi, domin wani lokacin za ga an kawo muryan, an kawo mace babba amma ta danna muryarta ta yi muryar yaro ƙarami ko yarinya ƙarama. To me za a yi, wani ƙarin bayani za a mai dangane da wannan shawara da ya bayar?
To, assalamu alaikum. Ni abin da zan iya cewa a nan wajen shine, ana maganar fassara ne ko ana maganar ɗora murya? A maganar sai na kama ana maganar fassara.
Eh.
Daga baya kuma aka zo maganar ɗora murya.
Eh, shi maganar da yayi maganar fassara, sai ce amma a gurin ɗora, bayan an fassara ɗin, to gurin ɗora murya kuma sai ake sa babban mace ta hau kan muryar ƙaramar yarinya. Wato ya jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
To, ni ake son amsa ta.
Eh, kai ake so ka amsa ta.
To, assalamu alaikum.
Ina ganin abin da yake faruwa a irin wannan shine lokacin da muke yin fassara, misali yanzu ka ɗauki 99, 'yan 99, za ga akwai manya a cikin labarin, akwai yara.
Eh. Na'am. Na'am.
Idan ana fassara,
Gaskiya ne. Na'am.
za ka ga mu mun sa wannan mutumin babban mutum ne yake yin fassara, yake yin maganan nan a wajen nan.
Gaskiya ne. Mm.
Idan kuma aka zo wajen yaro, za mu sa yaro ne yake yin wannan fassarar.
Yake.
To inda ake samun wannan, ina jin ba daga ɓangaren masu fassara ba ne, sai dai daga ɓangaren masu ɗorawa.
Na'am. Gaskiya ne.
Ƙila lokacin da suke so su sa babu yaran, sai su yi amfani da babba wanda zai iya matse muryarsa ta zama ta yara.
Babu yaro, gaskiya ne. Muryarsa. Gaskiya ne.
Kuma wannan ba baƙon abu ba ne. A ko ina ma ana yin haka.
Gaskiya ne.
Misali yanzu ka ga kai ɗin nan babba da kai, to akwai inda za a iya matse ka kai magana yaro ɗan shekara 2 ko shekara 5.
Ana yi. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya danganta da gogewar mutum da ƙwarewarsa wajen sauya murya.
Yauwa, ni ma abin da nake so in faɗa kenan.
Eh. Eh, gaskiya ne.
Suna da gogewa, ma'aikatan namu masu ɗora murya suna da gogewa wajen lanƙwasa muryarsu ta koma ta yara. Though kuma yanzu na ga akwai yaran ma da aka ɗauka, waɗanda aka ɗauke su yara aka ɗauka musamman 'yan shekaru haka 10 zuwa 7 zuwa haka, waɗanda za su rinƙa ɗora wannan muryar.
Gaskiya ne. Eh, su 10 zuwa eh, gaskiya ne. Wato ɗora muryar ma dai baiwa ce.
Eh, gaskiya baiwa ce.
Wani mutum ɗaya zai iya yin murya biyu, uku, huɗu, yadda ya danganta.
Yauwa, misali
Eh.
Eh.
ma akwai muryar tsoho, za ka ga wani abu ne kuma za ka ji muryar ta dace da ta tsohon.
Eh.
Misali a Kyautata Rayuwa, akwai tsofaffi da suke magana, za ka ji muryar ta dace da tsohon.
Na'am. Eh.
To duk a cikin masu ɗora muryar nan ba tsoho.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, ko ba da
To amma kuma ƙwarewa ce ta sa suka
Ƙwarewa ce. Eh.
gogewa.
juya muryar sai ka ga ta hau kanta tsoho ɗin, kuma sai ka ji a'a, ai tsohon ne ke magana, daga jin muryar ka san cewa eh, tsohon ne.
Suke murya, eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan ma ƙwarewa ce. So daga wannan ina ganin ba matsala ba ne dan babba ya yi muryar yaro abu na, amma misali dai inda yaran sai a ba su su yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Eh.
Wannan kuma wani lokaci ya danganta da aiki, yadda aiki zai sauri.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wataƙila babu yaron sai kuma sai a sa babba kawai yayi saboda lokaci.
Gaskiya ne.
Wannan aikin mu koyaushe aikin gidan aiki ne na lokaci.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Dole ka matsa a lokacin da ake son abu, lalle ya kamata ka kawo shi.
Ka yi kafin wani lokacin, gaskiya ne.
Yauwa, shine.
To masu kallon mu, da fatan kuna tare da mu a wannan shirin namu na Daga Masu Kallon Mu, a inda muke tattaunawa da mazaje ƙwararru gwarzaye waɗanda su suke fassara duk wani shirye-shirye da kuka gani wanda ake fassarawa da Hausa a wannan gidan talabijin na Arewa 24, wanda filin nan na Daga Masu Kallon Mu yake tattaunawa da su. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci, amma yanzu yanzun nan za mu dawo. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci da muka je. Yanzu za mu karanta saƙon da muka samu daga bakin Aminu Lawan Gwaran da kuma Aminu Imam, a inda suke cewa gaskiya ya kamata a yi duba na tsanaki, domin wani lokacin a cikin fassarar Kyautata Rayuwa da kuma 99 akan yi zagi a ciki. To su suna ganin wannan abin bai dace ba, kuma bai ma yi kama da al'adar Malam Bahaushe ba wajen yin zagi ko yin wasu maganganu waɗanda ba su dace ba. To amma yanzu gani ga Malam Nasir ne. Malam Nasir, me za a ce? Sun ce suna jin zage-zage da 'yan abubuwan da ba su kamata ba.
To ina ganin kamar ƙila ko a wani waje suka gani.
Na'am. Eh, to ba mamaki.
Ba a shirye-shiryen Arewa ba.
Ni ma na yi mamaki.
Eh, domin tun daga fassara da rubutawa muna ƙoƙarin mu cire duk wani abu wanda ya shafi zagi ko wata mummunar kalma ko wani ɓatanci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mukan musanya shi da abu mafi dacewa wanda idan aka faɗa mutum zai gane.
Gaskiya ne.
Amma gaba ɗaya a cikin fassarar da muke yi ba ma fassara zagi.
Gaskiya ne.
Eh, ko ma mun fassara ko an yi zagi ma, to mu za mu canja da wata kalmar wacce za ta dace da wajen, yadda ba za a iya furta wannan zagin ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, da haka ina ganin ƙila akwai fina-finai da yawa, akwai kuma tashoshin talabijin waɗanda suke kan satellite wanda ƙila su ya gani.
Gaskiya ne.
Ko kuma akwai irin fina-finan da ake fassarawa na kamar Indian Hausa ɗin nan, za ga a irin waɗannan ake sawa.
Gaskiya ne. Eh. Eh.
Amma ko a irin fina-finan da muka fassara na Indian Hausa, da yake shi ba magana muke ɗorawa ba, ana sa subtitle ɗin a ƙasa.
Yauwa, shi na kamar rubutu ne kawai. Eh.
To shi a wannan ɗin ma kaɗai muna iya cire zagi. In mun ga zagi ko wani kalma da ta shafi batsa ko da ta shafi cin mutunci ko wani abu, za ka ga mun gyara kalmar.
Gaskiya ne. Abin da bai kamata ba. Eh.
Da yake da yawan mu marubuta ne. Duka kusan waɗanda suke fassarar nan daga marubuta ne suka koma kuma translators.
Gaskiya ne.
So haka tun a wajen fassarawar za ka kalla ka ga me ya dace da Bahaushe ya kamata ya faɗa a wajen nan. Da haka za ka fassara shi daidai da tunani da ɗabi'ar da halayyar Malam Bahaushe da al'ada.
Gaskiya ne. Da al'ada kuma.
Da haka muna kallon al'ummar da muke fassarawa abun sai mu sa daidai da yadda ƙwaƙwalwarsu za ta ɗauka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, na tuno Farkon lokacin da muka fara yin fassara a gidan nan.
A gidan nan.
Daga marubuta muka zo na draman nan ta Daɗin Kowa.
To, tsohuwar magana.
In muna rubuta drama kuma muna yin fassara.
Na'am.
To farkon zuwa sanda za a fara watsa shirye-shirye a gidan nan, sai aka ɗebo waɗanda za su yi fassara daga Larabci.
Kuna yin fassara.
Na jin akwai Ramadan, wani shiri na In the City.
In the City.
Sai aka ce to waɗannan suna jin Larabci, za a fassara daga Larabci zuwa Hausa.
Eh, wanda aka yi bara. Eh. Na'am.
To sai aka ce to su zo, tunda ya shafi ɓangaren rubutu, sai aka ce su zo ofis ɗinmu su su aiki, mu taimaka musu.
Su zauna da ku a aiki, Eh, a aiki tare.
To ina jin shine asalin lokacin da muka fara fassara.
Na'am.
Da muka ɗan taya su yin fassara, sai kuma ga to ai waɗannan da suke taya waɗannan ɗin fassara, to ya kamata su iya fassara.
Eh.
Za su iya fassara.
Gaskiya ne.
Ina jin sai aka fara ba mu wani fassara ta wannan tabi'in, tarihin tabi'ai ɗin nan.
Gaskiya ne. Tabi'in, na'am. Eh, eh.
So duk aka rarraba mana, muka je muka fassara.
Tarihin magabata. Eh.
So a wajen fassarar shi wannan ɗin an yi shi ne da Larabci.
Na'am.
Sannan shi shirin da Larabci aka yi shi, kuma aka ƙara fassara shi zuwa Turanci.
Shi rubutun. Shi shirin da Larabci aka yi shi. Na'am. Zuwa Turanci.
Mu kuma daga Turanci za mu fassara shi zuwa To wani abu da ya bani mamaki shine kusan duka waɗanda suke fassara a lokacin za ka ga dukansu marubuta ne, na riga na faɗa maka.
Ana so ku dawo da shi Hausa. Na'am. Na'am. Marubuta ne, eh.
To gogewarsa ta rubutu,
Ta ba su dama domin su yi fassara.
ta ba su dama sun iya fassara.
Na'am.
Ta ba su dama.
Eh.
Wannan gogewar da suke ta rubutu ta taimaka kashi 80, wato marubucin da zai fassara ya fi wanda kawai yake fassara kai tsaye.
Na'am. Eh. Yake fassara, gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne.
Mai fassara sai aka yi nasara kuma marubuci ne. Inda Arewa ta yi kamar zan ce kamar zarra.
Marubuci. Eh, ta yi zarra.
Masu fassararta marubuta ne.
Marubuta ne dama can.
Naka to in suka fassara za ka ga fassarar ta zauna yadda ya kamata.
Fassarar ta yi daidai. Gaskiya ne.
Domin marubuci yana iya gyara zance, kai kanka da kake saurara abin ya maka daɗi.
Gaskiya ne.
Daman can zai iya samar da zancen da zai maka daɗi. Sai kuma aka ba shi fassara ya fassara shi.
Gaskiya ne. Aka ce eh.
Shi ma wancan wanda ya rubuta abin ya fassara ne cikin hikima.
Eh. Na'am.
Ka gane?
Eh.
Da iya zance. Da haka idan ka bayi direct fassara to ba zai baka ma'ana.
Na'am. Eh. Ba zai baka ma'anar abin da eh.
Da haka to a matsayin mu na marubuta sai mu kalla mu mai da shi zancen da zai wa mutane daɗi.
Gaskiya ne.
A wancan shirin na tabi'in an yi shi da Larabci. Idan muna duba fassarar Turancin sai mu ga kai bari mu koma ta Larabcin.
Sai ku ga Eh, sai ku aje Turancin.
An yi nasara da yawa marubutan namu, ko dai su irin akwai dai an ɗan amfana da ilimi na addini haka, da kuma gogewa.
Na'am. Suna da ilimi na addini da kuma na zamani. Gaskiya ne. Eh.
Nasarar da Arewa ta samu kenan. Da haka idan muka duba Turancin muka fassarar nan, shi ma wanda ya fassara daga Turancin daga Larabcin zuwa Turancin, sai mu ce to ma Nura mu koma kan Larabcin mu kalli mai Larabcin ya ce.
Gaskiya ne. Zuwa daga Larabci zuwa Turanci. Larabcin zalla a ajiye. Eh.
Eh, wani lokacin zan ce ma Nura ka ga wajen nan.
Saboda Turancin yakan saɓa da abin da Larabcin
Eh.
Turancin zai ɗan saba da Larabcin.
yake faɗa wani lokaci.
Na'am, eh.
Da haka shi ƙila bai gama fahimtar Larabcin ba ya fassara.
Ya fassara shi.
Sai in ce ma Nura ka ga, ko kuma misali mu karo da ayar Alqur'ani.
Na'am.
Sai mu ce ma Nura ka ga ya kamata mu fassara wannan.
Fassara ta.
Tunda tafsirin fassara ba abu ne mai sauƙi ba.
Eh. Eh, gaskiya ba abu, eh, gaskiya ne, musamman kuma aka ce Ƙur'ani yana buƙatar
A na da haka zan ce ma Nura ya kake ganin wajen nan, ko wane ko bi lawan ya za mu fassara wajen nan.
eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
To kuma muna haɗuwa ne gaba ɗayan mu, in kana ganin muna aiki muna yin aikin ne a tare.
Eh, nan aikin dai kowa da kowa.
Idan abu ya ɗan maƙale mun sai in tashi in ce ma Nura sa headphone ɗin nan ji nan me aka ce a wajen nan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wannan abun yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya ba mu nasara. Ya ba yaban kai ba, gaskiya gaskiya zan faɗa maka, kafin ka samu waɗanda suke da masu fassara kamar ta Arewa 24 za a jima.
Gaskiya ne. Eh. Kamar ta Arewa 24. Eh, za a daɗe.
Ka gane?
Gaskiya ne.
Eh.
Wato na ji kai maganar ana ji ana kallo. Wato abu uku ake a lokaci ɗaya.
Mm. Mm.
Ana kallon abin da ake yi, ana jin abin da ya sannan kuma ana rubuta fassara.
Yanzu misali in ka ɗauki 99 'yan 99, an kawo shirin da Turanci, an sa mana shi akan system ɗinmu.
Na'am. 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 Kuna gani.
Ka gane? Muna gani.
Eh. Kuma kuna ji.
Eh, to lokacin da muke kalla kana ji wa Nisa ta ce kaza, kaza kaza, sai ka ce to Nisa ta ce kaza yanzu a waje.
Eh. Sai ka rubuta, eh.
Eh, ƙila ma ka iya cewa a minti na 22 da sakan 15 Lisa ta ce kaza, ko Ruga Halike kowa ya ce kaza.
Eh, Lisa ta ce kaza ta eh, ta ce eh.
To haka muke yin fassarar mu.
To masha Allah.
Mm.
Gaskiya to alhamdulillah.
In muka gama sai mu cire script ɗin, sai mu tura shi wajen masu yin
Eh. Masu ɗora murya gaskiya.
ɗora murya. Mm.
To masu kallon mu, kar a shafa. Kuna tare da shirin nan na daga masu kallon mu a yadda muke tattaunawa da marubuta sannan kuma mafassara, wato masu yin fassarar duk wani shirye-shirye da suke zuwa ga akwatunan ku na talabijin wanda ake fassarawa daga wani yare, musamman ko Ingilishi ko yaren Turkiya zuwa Hausa, su ne nan. To yanzu ma dai za mu ɗan je wutar rabin lokaci, amma yanzu yanzu nan za mu dawo. Kar a nisa da akwatunan ku na talabijin.
Alewa, alewa.
Masu kallon mu, sannu da dawowa daga wannan hutun da muka je na takaitaccen lokaci. Yanzu za mu ci gaba da amsa tambayoyin da aka turo mana. Yanzu mun samu tambaya daga bakin injiniya Saifullahi Rabiu inda yake cewa kai Arewa 24 ba abin da zan ce muku domin ni kuna burge ni, musamman yadda kuke fassara Tarihin annabawa da mazajen da suka gabata kuke fassarawa a zo a yi fim a kai yadda mutane za su fahimta. Shi wannan abun shi kaɗai da aka yi ya burge shi. To Malam Nura, ka ji irin bayani da yi, me za a ce mai dangane da yadda ake ɗauko abubuwa na baya da suka wuce, musamman manya da suka wuce da annabawa da tabi'ai? Menene ma dalilin da yasa ake wannan fassarar?
Eh to, kasancewar dukkanin shirye-shiryen da Arewa 24 suke yi cikin harshen Hausa ake yi.
Gaskiya ne.
Saboda haka akwai kuma baƙin fina-finai waɗanda ake ganin sun dace da mutanenmu ko mutanenmu za su so shi.
Gaskiya ne.
To dole ne a irin waɗannan fina-finai za ka ga akan so a fassara su cikin yaren Hausa don masu kallo, masu saurare su samu su fahimci abubuwan da ake faɗa.
Gaskiya ne.
Kawo fina-finai na waje yana ƙara ilmantar da jama'a.
Gaskiya ne.
Ka ga al'adun wasu mutane, ka ga irin abincin wasu mutane, ka ga yadda suke tafiyar da rayuwarsu wadda yake ta sha bamban da taka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka.
To duk irin waɗannan abubuwan na ɗaya daga cikin ababen da ya sa ake kawo irin waɗannan fassare-fassare.
Domin a gani.
Sannan kuma wajen tarihi na sahabbai ko na tabi'ai, shi ma wannan yana da kyau domin ganin yadda muke a nan Kano, da yawa Hausawa ne, da yawa musulmi ne.
Na'am. Gaskiya ne. Hausawa ne, gaskiya ne.
Saboda haka za a so a san tarihi na sahabbai da tabi'ai da kuma salihan bayi.
Gaskiya ne. Magabata da gaskiya ne.
Dole ne za ga an ɗauko ana ɗorawa.
Gaskiya ne.
Kamar yadda nake faɗa, ba wai kwarzanta mu nake ba, ba wai zuga mu nake ba.
Gaskiya ne.
Tabbas da yawa ma'aikatan Arewa 24 za ka ga mutum ɗaya zai iya yin abubuwa da yawa.
Gaskiya ne.
Misali, za ga akwai masu kyamara da suke aikin sauti, sun ɗan iya.
Mm. Gaskiya ne.
Za ga mai kyamara ya iya aikin haɗa hoto. Duk akwai irin waɗannan da suke yi.
Gaskiya ne.
Wani ma mai gabatarwa ne amma ya iya ɗaukan kyamara, ya iya haɗa hoto da sauransu.
Gaskiya ne. Ya iya ɗaukar kamara, ya iya ɗaukar sauti, ya iya haɗa hoto shi kaɗai.
Za ka ga cewa to da yawa kamar mu a nan, za ka ga bayan fassarar da muke yi wasu suna zuwa ɗin su ɗora murya.
Gaskiya ne, Malam Nura. Mm. Gaskiya ne.
Yanzu misali kamar su Nasiru Nid, an yi wannan Ramadan in the City, wato azumi a wasu ƙasashe da ake yi, za ka ga sun ɗora murya.
Mm. Eh. A mm. Gaskiya ne.
Ni ma na taɓa ɗora murya. To daga makamantan irin waɗannan abubuwa za ka ga da yawa ma'aikata suna yin abu ba ɗaya ba, ba biyu ba, duk a cikin gida guda.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Sannan kuma Nasiru ya riga ya bayani ɗazu cewar idan aka zo yin fassarar nan, wani za ka ga idan na Larabci ne misali, za aka mai da shi zuwa Turanci, ga na Larabcin ga na Turancin.
Mm. Za a nemi eh.
Lokacin da ka zo fassara na Turanci zuwa Hausa, sai ga cewa ai Turancin bai dace da abin da Larabcin ya ce ba.
Bi akwai
Saboda haka wani lokaci sai mu ajiye Turancin, sai mu koma fassarar Larabcin, sai a ɗauko ta sai a mai da ita Hausa direct, ma'ana kai tsaye a mai da ita yau Larabcin gaba ɗaya yauwa.
ya zama daga Larabci zuwa Hausa.
Wannan kuma ya ma fi inganci ɗin inda za a yi haka.
Eh. Gaskiya ne. Tunda masu mutanen da ake magana a kansu Larabawa ne.
Domin a yadda ake yin fassara gaskiya sai a hankali.
Mm.
Dole za a kan ɗan rasa koya daga cikin wani abu na daga asalin abun da aka ɗauko shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, ana sauka akan
To amma muna ta ƙoƙarin iya ƙoƙarin mu ga cewa an samar da abun da yake mafi kusa na yawa ko mafi kusa na ingancin abun da muke yi.
fassarar. Gaskiya ne.
Wannan ƙarin ingancin, kamar yadda na faɗa a baya, muna tuntuɓar malaman jami'o'i, muna tuntuɓar 'yan uwa abokan aiki, duk irin waɗannan don mu inganta fassararmu, mu inganta yadda ku idan kuka ji za ku saurara cikin kalmomi kaɗan kuma ku fahimci me wane saƙo ake so a isar.
Mm. Gaskiya ne. Abokan aiki.
Sannan kuma abin da zan ɗan faɗa da ƙarshe a nan shine wani lokaci akan ɗora mu akan wani tafarki na gogewa akan abu.
Gaskiya ne. Mm.
Misali, wannan 99
Na'am. Mm.
da yawa mun ɗan fara ɗan taɓa fassarawa, to amma sai aka ba wa mutum ɗaya domin duk wani abun da ya shafi 99 ya goge akan 99.
Dama. Gaskiya ne.
Akwai wani kuma wani abun da aka ba na Bush Lada, wani mai harkar girki ne, da aka fara ba sai aka bani shi gaba ɗaya, sai na abun nan a kansa domin ƙwarewa akan wani layi guda.
Mm. Na'am. Eh, ana so kowanne ya ƙware a wani ɓangare shi kaɗai.
Kamar yau a yi shi. Yauwa. To kuma gaskiya yawancin na Larabci za ka ga Nasiru ne gaskiya shi yawanci aka fi tuntuɓa.
Shi ake bawa. Eh.
Duk da cewa akwai waɗanda suka iya Larabci, to amma shi tunda an ba shi wani layi ya ɗauka, to za ka ga akan Kowa ana bashi wannan girman da yawa da ake ganin
An fi bashi. Eh. Ba shi inda ake ganin ya ɗan abun nan. Gaskiya ne.
Kaga kamar
cewa ya dace da shi, kuma a je a riƙa
Gaskiya ne.
akwai football review,
abun nan.
Eh, eh, harkokin sharhin wasanni.
sharhin wasanni. Saboda gogewar Naziru a harkar wasanni, sai muka ɗauka cancakat muka bawa Naziru.
Eh, sai aka bashi. Okay.
Muka bawa Naziru a matsayin shi zai sharhi, kamar ma Nura sai a ɗauki Secret of Universe, ilimin sararin samaniya, saboda yana da alaƙa da science.
Aka ce shi ya maida hankali a wannan ɓangaren. Ya bashi shi ma. Eh, yana da gaskiya ne.
Sai ko a ɗauki ni kuma misali yanzu ko na Larabci, ko a ɗauki kamar African Odyssey, waɗannan namun dajin ko abin da ya shafi tarihi.
Sai a baka. Eh, eh, sai a baka.
Sai a daddanka ba kowanne akwai inda zaka ga ya goge, ya ƙware, zaka in ya fassara sai ka rantse da Allah da shi aka yi abun.
Gaskiya ne. Ya ɗan fi ƙwarewa a wurin. Eh, sai a bashi. Gaskiya ne.
Yanzu ma Nura yana maka bayani akan ilimin sararin samaniya, sai ka rantse da Allah da shi aka je saman.
Eh, sai ka ɗauka. Gaskiya ne Allah.
Ka gane?
To masha Allah.
Eh.
To Malam Nasiru, bari in dawo kanka. Mun samu wani saƙo shi ma dai kamar yabo ne daga bakin Mamman Abdullahi, inda yake cewa shi ya gode wa Arewa 24 kuma Allah ya saka mata da alheri kuma Allah ya ƙara mata basira. Ba da ban ku masu fassara ba, da wannan shirin na kyautata rayuwa ba za su taɓa gane komai ba, sai dai su kalle shi su tashi su tafi.
To abin da zan iya cewa nan, bayan shi da ya ce ya gode Arewa 24, ni ma zan iya cewa mun gode wa Arewa 24 domin a Arewa wato mun koyi fassara fiye da yadda kake tsammani.
Eh. Na'am. Eh, da suka ba ku dama. Gaskiya ne. Eh. Eh.
Ka gane?
Eh.
Mun koya, kuma abin da muke cewa mutane shine akwai shirye-shirye masu muhimmanci waɗanda za mu ci gaba da fassarawa, waɗanda za su taimaka wajen ilmantar da mutane, za su taimaka wajen wayar da kan mutane da al'ummar Hausawa, musamman irin shirye-shiryenmu na How Do They Do It, wani yaya ake yi da za ga ana ƙere-ƙeren nan, da kuma na farming, na noma, wasu abubuwa ne waɗanda ya kamata a ce mutanenmu suna da masaniya akan irin waɗannan abubuwa.
Eh. Mm. Na'am. Na'am. Eh, eh, ake abubuwa. Eh, gaskiya ne. Da kamfanin motocin nan da na noma da na kiwo. Eh, amma saboda
Da haka za mu ƙara dage dantse, za mu fitar da Arewa 24 kunya, sannan su kansu masu kallon al'ummar mu ta Hausawa za mu yi ƙoƙari mu ga mun fitar da Hausawa kunya cewa lallai a cikin saƙon da suka iya fassara domin isar da muhimman saƙon da ake so a aika zuwa gare su.
gaskiya ne. Gaskiya ne. To masha Allah. Mm. To alhamdulillah. To Allah ya ƙara basira, Allah ya taimaka.
Eh. Amin.
To masu kallon mu, karfa a sha'afa, kuna tare da shirin nan na daga masu kallon mu a inda muke tattaunawa da mazaje gwaraze waɗanda suke yin fassara na gidan wannan talabijin na Arewa 24. To Malam Nura, mun samu wata shawara daga bakin wani mutum wai shi Mamman Abdullahi Daura, ɗan garin Daura ne. Inda yake shi shawara zai bayar, yana so da Allah ya ƙara zage dantse a ƙara wajen yin fassara, musamman shi wannan 99 ɗin. To sai nake ganin kamar mutane da yawa suna yabo, amma shi ya ce a ƙara zage, duk da dai dama in kai mai kyau shi na ce ka ƙara. To ba mu san ko za a yi wani bayani ba.
To, Mamman Daura, wannan tambaya taka mun gode mata.
Mm.
Mun gode maka da ka yi ta kai, domin mu koyaushe so muke a riƙa mana allura.
Na'am.
Saboda idan aka ƙyale mu haka muna ganin cewa mun iya, kuna ta mana yabo kullum, wataƙil sai mu saki jiki mu ga cewa a to ai ma shi kenan.
Gaskiya ne.
Amma gara a riƙa yi mana allurar domin mu ga cewa mu ƙara dagewa ɗin, kuma ana buƙatar dagiyar tamu.
Eh, ana gaskiya ne. Eh.
Za mu ci gaba da dagewa kamar yadda ka faɗa, amma kuma wannan yabo gaskiya bai sa mun saki jiki ko mun yarda cewa mun iya mun zauna ba.
Na'am. Na'am.
Domin gaskiya a koyaushe babu wata fassara da za ta zo mutum ya yi ta ya gama ba tare da ya tuntuɓi wani ba.
Gaskiya ne.
Saboda inganta wannan abun da yake fassarar da yake yi.
Wannan fassara. Na'am.
Saboda haka muna nan muna yi, kuma za mu ci gaba da ƙoƙari.
Na'am.
Kuma ina ga wataƙil bayan waɗannan hanyoyi da muke wanda muka gaya maka, za mu ci gaba da tunano kuma wane hanyoyi ne wanda da ba mu yi su ba na ƙara inganta wannan fassarar, mu samu mu haɗa akan wanda muke yi.
Mm. Mm.
Mun gode da allurar da ake mana, kuma muna nan za mu ci gaba da dukkanin iyawarmu mu ga cewa mun yi fassara wadda take ingantacciya, wadda ta dace, wadda za a fahimci saƙon da ake so a isar da izinin Allah.
To Malam Nasiru, na ga bakinka na motsi akan wannan shawara da Salisu Mamman Daura ya bayar, ko da akwai wani ɗan ƙarin bayani da za a yi mai.
To abin da nake so in faɗa sai kuma na ji Malam Nura ya caraf ya ƙara faɗa.
Mm.
Da haka ina ganin kusan duk abin da zan faɗa Malam Nura ya riga ya faɗa ma.
To, masha Allah. Mm. Na'am. To masha Allah.
Eh.
To masu kallon mu, duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa tamu da masu fassara na wannan gidan talabijin na Arewa 24. Wasu daga cikin masu fassara na wannan gidan na talabijin na Arewa 24. A Malam Nura, Allah saka da alheri, na san kuna cikin aiki amma na ritse ku na zo ne wannan hira da ku.
Allah saka da alheri.
Amin, amin. Kuma abubuwa ne da za a yi saboda masu saurare, dole ne don su ake yi, dole ne mu yanke mu zo mu amsa musu tambayoyinsu. Mu ma mun gode masu saurare, a ci gaba da yin tambayoyi.
To masu kallon mu, akwai tambayoyi masu yawa, amma saboda lokaci dole a nan za mu gimtsa shirin. In Allah kai mu wani lokaci na gaba, za mu kuma gayyato waɗannan mazajen mu ƙara zuwa mu tattauna da su domin jin wasu amsoshin tambayoyinku. Sa'an nan da akwai mutane masu yawan gaske waɗanda suka turo da saƙon gaisuwa, fatan alheri wanda suke wa ma'aikata da kuma shi wannan gidan talabijin na Arewa 24, kamar Maryam Babangida da Maryam Nuruddini da Shehu Lida, suna da yawa, amma dai da wanda muka kama sunansu da waɗanda ma ba mu faɗi sunayensu ba, a kullum muna tare da ku. Da fatan za ku kasance da gidan talabijin na Arewa 24 a koda yaushe domin jin daɗin ku. A ƙarshe ina wa manyan baƙin mu godiya da suka samu dama suka ba mu lokacin su muka tattauna da su. Malam Nura, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, nagode. Assalamu alaikum.
Malam Nasiru, Allah ya saka da alheri.
Malam Mahmud, mun gode.
To a madadina da su Malam Nura muke muku fatan alheri. Har kullum ni ne naku Mahmud Usman wanda nake gabatar da wannan shirin na daga masu kallon mu. Da ƙarshe nake cewa mu kasance a cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum.